Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin shirin na namu mai farin jini da ilmantarwa na Musan Najeriya da tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. A kashinmu na yau za mu kawo muku bikin hawan sallar masarautar Katsina, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan bukukuwan hawan sallah a ƙasar Hausa da maƙwabtan ƙabilu. Ku biyo mu. Bikin hawan sallah biki ne mai ɗimbin tarihi da manyan masarautu a ƙasar Hausa ke gudanarwa a lokutan shagulgulan ƙaramar sallah ko babban sallah. Ana alaƙanta hawan dawakai da ake yi a lokutan shagulgula da nuna ƙarfin mayaƙa da kuma shirin yaƙi, wanda ya samo asali tun a lokacin baya, lokacin da ake yaƙe-yaƙe. Jihar Katsina ta kasance tana da nisan kilomita 260 daga jihar Sokoto a ɓangaren gabas, sannan kilomita 135 daga arewa maso yammaci a jihar Kano. Jihar ta haɗa iyaka da jamhuriyar Nijar. Jihar ta kasance tana da manyan masarautu guda biyu wanda suka kasance masu matuƙar ƙarfi da tsohon tarihi a ƙasar Hausa. Waɗannan masarautu su ne masarautar Katsina da masarautar Daura. Fadar masarautar Katsina, wanda ake kira da Gidan Korau, babban fada ce a tsakiyar birnin Katsina. Masana tarihi sun bayyana cewa Sarkin Katsina Muhammad Korau shine ya gina ta, wanda kuma aka yi imanin shine Sarkin Katsina musulmi na farko. Hakan ne ya sanya ake kiran babban fadar da Gidan Korau. Masarautar Katsina ta kasance tana gudanar da hawa guda biyu a kowace sallah. Hawan su ne hawan Idi da hawan Bariki. Hawan Idi: kamar sauran masarautun ƙasar Hausa, masarautar Katsina tana gabatar da hawa a safiyar ranar sallah. Sarkin Katsina da tawagarsa, waɗanda suka ƙunshi hakimai, dogarawa, mayaƙa, bayi da kuma makaɗa da sauran masu riƙe da sarautocin gargajiya, za su yi hawa a kan dawakai zuwa masallacin Idi domin gabatar da sallar Idi. Sarki da tawagarsa suna a cikin ado na ranar sallah. Sannan al'umma ma suna sanye da kayan sawa masu kyau kamar yadda addini ya koyar a game da zuwa sallar Idi. Sarki da tawagarsa za su bi ta ƙofar Guga zuwa masallacin Idi wanda yake a kan hanyar Jibiya daga Katsina. Bayan kammala sallan Idi, sarki zai zagaya ta hanyar ƙofar 'Yan Daka zuwa filin Kan Giwa, inda ake kira da Ƙofar Soro, inda za a gabatar da jawabai a gaban manyan jihar Katsina, ciki kuwa har da gwamna da sauran manyan baƙi. Yayin zagayen, jama'a suna fitowa domin ganin sarki da kuma yin gaisuwa da addu'a da kuma mubaya'a a gare shi. Sarki ne yake kasancewa a ƙarshen tawagar, yayin da ƙauren Katsina yake kasancewa a gaba. 'Yan Dakan Katsina da Galadiman Katsina da kuma Durumin Katsina su ne a jere a gaba, sannan sauran hakimai za su biyo baya. Bikin Bariki: hawa na biyu a masarautar Katsina shine hawan bariki, ko a ce masa hawan sarki. Sarkin Katsina yana gudanar da hawan ne a washegarin sallah, wato kwana ɗaya da Idi. Sarki da dukkanin tawagarsa za su yi hawa zuwa gidan gwamnatin Katsina, kamar yadda masarautar Kano take gabatar da hawan Nasarawa. A wannan ziyarar, sarki ne zai gana da gwamna, inda za su gaisa kuma su yi wa juna barka da sallah tare da tattaunawa game da batun jihar da kuma sha'anin mulki. Masu kallon mu, kaɗan kenan da za mu iya kawo muku a cikin wannan kashi na bikin hawan sallah na masarautar Katsina. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi baku sha'awa a wannan kashi namu na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.